Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Riba ƙafa kashi na 21. Hannunsa ta ji cikin bargon, ya ɗaga rigar da ya sa hannunsa akan cikinta, yana ƙoƙarin yin sama da su. Hankali a tashi tare da wani muguwar faɗuwar gaba ta murgina can gefe, jikinta na rawa. Bargon ya ja da ƙarfi, sai gashi ya yaye ta. Dan san bata kawo zai yaye ta ba, bare ta yi ƙoƙarin yin wani abu. Idanuwanta ne suka farfito ta kalle shi. Shikenan kwananta ya ƙare. Dan ko yau ta san Yazid ba zai ƙyale ta ba. Yau wannan abin da take jin labarin azabar shigun ƙawayenta a makaranta. Yau ita ma Allah ya kawo ta. Ita kam ta shiga uku in ta ciki a gidan nan ba tare da san matsayin rayuwarta ba. Rankofuwa ya danne rabin jikinta har lokacin ta kasa buɗe ido saboda tsananin tsoron da ke damunta. Bakinsa ta ji akan tafin hannunta ya sumbata a hankali. Wani irin yanayi ta ji ga uban tsoro da faɗuwar gaba wanda ke ci gaba da ƙaruwa a ranta. Ita kam ya za ta yi, ya za ta yi yanzu? Abin da kawai take tambayar kanta kenan. Cikin kunnenta ta ji ya ce, "Ko ki buɗe idonki ko kuma yanzu na raba ki da kayan jikinki." Yawun bakin da ta haɗiya cikin wani mugun tsoro ta buɗe idonta tana ƙiƙifta su kamar wacce aka kama ta yi sata. Bakinta na rawa ta ce, "Zan saka kayan da kaina, Allah." Kai ya girgiza, idanunsa da sun fara canzawa zuwa wani yanayi. Ya ce, "Kin makara ai, yanzu baki da wani excuse." Cikin wata dakusasshiyar murya yayi maganar wanda kana ji ka san hankalin shi na wani gun. Kursan baya ta da sauri ya riko ta ya fara matso da fuskarsa saitin fuskarta. Cikin magana mai raɗa ya ce, "In kina so na bai ki cire kayan ki yi abin da na saka ki." Bakin tana rawa ta ce, "To." Fuskar sa ya sake matsowa da shi, ya sa hancinsa kan kuncinta yana zagayawa da shi a hankali ya ce, "Buɗe bakinki." Buɗewa ta kaɗan don gaba ɗaya bata san me yake faruwa ba saboda tsananin tsoro. Ya san sai ya saka ya tare ƙasan haƙoranta a hankali, ya fara matso da bakinsa saman leɓenta, ya kai bakinsa ya zagaya da shi yana limshe ido. Buɗe bakinsa ya kama leɓen nan ya fara sha cikin wani irin salo wanda ya saka ta ji gaba ɗaya ta kasa gane yanayin da take ciki. Can cikin bakinta ya tura harshensa yana karkaɗawa, gaba ɗaya wani irin salo yake mata wanda ya saka ta ji komai ya kunce mata. Wani irin nishi ya zai Shehu kan karofi yake yi. Ita kanta bata san sanda idanuwan da suka kasa buɗuwa ba. Ya fi minti 5 yana shan bakinta. Gaba ɗaya yawun bakin shi ya gama gauraya da nata. Saman leɓenta ya sake sumbata. Kafin ya ɗaga kansa ya rungume ta gaba ɗayanta ya cusa kanshi a cikin wuyanta. Wani irin sanda ne yake ƙara shigarsa. Shi dai yana da yaƙinin san Kulsum na daga cikin jarabawar da Allah ya ɗora mai. A hankali ya ce, "Sumsum, shall we continue?" Gaba ɗaya kasa magana ta yi, don jikinta daga kwancen da take ya gama mutuwa. Ɗagowa ya kalle ta, ita ma a hankali ta buɗe idanta, cikin wata murya ya ce, "Ba zan yi abin da ba kya so ba, dan duk abin da zai zama silar ɓacin ranki ba na san shi, ciki kuwa har da ni kaina. In ci gaba please?" Idanuwanta ne suka cicciko da ƙwalla, bakinta na rawa ta ce, "Tsoro nake yi." Cikin idanta ya kalla, ta yi saurin yin gefe da idan, ya ce, "Tsoro na?" Da sauri ta girgiza kai alamun a'a, ya ce, "Tsoron me to?" Kasa magana ta yi don bata san me za ta ce masa ba. Tana tsoron rayuwar da Umma ta yi wacce bata sanya akai aka samu cikinta ba. Sau da dama tana tunanin wani ne kawai ya mata ciki ya ƙyale ta, ko kuwa dan an gabatar da lafiya ne wani ya lalata da ita ya gaba. Ta sani ita ba sa'ar Yazid ba ce, shi ya saka har yanzu take tsoron abin da zai je ya dawo. Yanzu ya za ta yi in ya kore ta da ciki ga kula da Umma? Haka za su yi rayuwa dukansu su ukun ba mai kula da su? Maganarsa ce ta katse ta ya ce, "Tsoron mutanen gidan nan?" Kai ta sake girgizawa da sauri ta ce, "A'a, ba su ba." Inda ta kasa haɗa ido da shi ne ya saka ya ji gaba ɗaya jikinsa ya yi wani irin sanyi. Zabewa ya kwanta da gingine yadda take kwance a gefensa. Murmushin da kai ciye ya ce, "Har yanzu ba kya so na?" Ba ta san amsar da za ta ba da ba. Dan ba ta taɓa soyayya ba bare ta gane ya ake son mutum. Wai gowaye ganin yanayin ta ya sa nan da nan fuskarsa ta rikide, idanuwansa suka yi ja sosai. Hannu ya saka ya fusgo ta, ta zauna, shi ma ya zauna. Hannunta ya matse, nan da nan tsoro ya kama ta. Idanuwansa sun yi jawurar, cikin fushi ya ce, "Duk da nake son ki ke ba kya gani ne? Ko kina ganin kamar dan ina son ki ba zan so wata ba?" Ƙasa ta da kai don bata san me za ta ce masa ba. Gaba ɗaya ya kasa kontrolin kanshi don wani zafi zuciyarsa ke yi mai. Miƙewa yi saboda gudun aikata da na sani ya ce, "Daga yau in hakin gana ne miki da sunan kwanciya aure, to ke kika amince da ni. Na ji ni ne nake son ki, kuma zama a gurina ya zama miki wajibi. Yau kin nuna min auren da zan yi na ɗauke shi da daraja, ni kuma ba zan baki kunya abin da kike so ba." Yana kaiwa nan ya shiga toilet. Kuka ne ya ƙwace mata, ita ba haka take nufi ba. Me yasa Yazid ba zai fahimce ta ba? Kuka take sosai sai dai mara sauti.
Haushin kanta duk ya ishe ta. Haka ta dawo bata iya kai matsalolinta gun kowa ba, duk abin da zai faru sai dai ya tsaya a zuciyarta, amma bata isa ta faɗa wani ba. Dan sau da dama suna yara, in ta sanar da ya Kabiru abu a kanta, inda take hucewa a kanta. Wannan dalilin ya saka ta daina. Tun kuma daga nan haka ta taso babu mai jin cikinta. Yana fitowa ko kallon ta bai yi ba, ya ɗau fulo ya wuce kan dogon sofa ɗin da ke cikin ɗakin. Da kallo ta shi tana goge hawaye, shin ta je ta bashi haƙuri? To bai bata fuska ba, ya za ta yi? Yazid ko wata muguwar sha'awa ce take ɗiban shi, wanda zai iya cewa bai taɓa jin irin ta ba sai yau. Yanda ya kissing ɗinta kawai ke sake tsama shi. Rubda ciki yayi, sai dai bai ga alamar za ta koma ba. Yana ganin ta shiga toilet ya miƙe ya fara exercise a ɗakin. Amma wani irin ɓacin ran Kulsum ke sake dawo mai. Tabbas ko dan sha'awar nan da ya ji zai kula da Sarayya, dan bai ga alamun Kulsum za ta so shi ba. Wato ita dai har yanzu Kabir take so. Wannan abu shi yake sake tanzuro shi. Ita wai duk inda yake son ta ba ta gani ne? Jin motsin za ta fito daga toilet, ya daina push up ɗin da yake yi, ya kwanta ya rufe ido. Har ta fito jikinta ba daɗi. Zama ta tana kallon sa. Bacci yake? Haƙuri take son bashi, sai dai ba ta so ta tashe shi ta kuma yin laifi. A hankali ta ce, "Ka yi bacci?" Bai kula ta ba, hakan ya saka ta kashe wutar ɗakin a hankali. Washe gari tana tashi sallah asuba, daga baya nan, da sauri ta tashi ta fito falo. Nan ɗin ma baya nan, jikinta gaba ɗaya ya yi sanyi. Komawa ɗakin ta yi bayan ta yi sallah, ta gyara ɗakin ta share, sannan ta fito falo, tana zaune tana jiran sa amma shiru. Ita kam dole ta bashi haƙuri, dan jiya bacci bata yi shi sosai ba. Tana nan zaune har bacci gaba da ita bata sani ba. Muryar Umma kawai ta ji tana taɓa ta. Ido ta buɗe, ta yi saurin tashi zuwa ɗakinsa, sai dai baya nan. Nan ta dawo falo kamar za ta yi kuka tana jin babu daɗi. Nusaiba ce ta fito ta ce, "Anti, bari mu shiga gida. Yau cocktail party, ke ma an jima za mu kawo mai kwalliya ta gyara ki. Dan yaya ya min waya ya ce ba za ki je gun biki ba. Amma ai akalla kya gyara kanki a gida ko?" Kai ta ɗaga a hankali don ko murmushi ta kasa yi. Can ta daure ta ce, "Nusaiba, ya faɗa miki inda yake?" Kai ta girgiza alamun a'a, ta ce, "Na dai ji shi a cikin mutane ɗazu. Yanzu maybe suna hotel ɗin da aka kama, don a can za a yi. To na san abokansa suna so su yi breakfast da lunch tare, ila yana gurinsu." Kai ta ɗaga a hankali kamar mara lafiya. Haka suka bata. Ta gida a falo kamar mara lafiya. Don ko abinci da aka kawo bata ci ba saboda damuwar da take ciki. Wajen ƙarfe 3 Siyamu da Umma suka zo, wai ta taho ɓangaren Ummi a yi mata kwalliya. Kallon Siyamu ta yi kyau kamar aljana, cike da mamaki ta ce, "Ko mai kwalliya ce ta mai da ke haka?" Farida da ita ta ce, "Sai ma kin ga Yasmin. Kin san tafi mai kyau, shi yasa ta yi kyau sosai." Murmushi dai ta kalli Umma, ita ma ta canza kaya ta sa sabo cikin wanda Yazid ya ɗinka mata. Ta yi kyau sosai. Sun fito suna ta labarin Umma. Wai sanda ta ga an yi wanda sai ba kwalliya ta ce ba ni sai ba bace ta ki kula ta. Kulsum saboda damuwa ko ƙoƙarar dariya ta kasa yi, sai murmushi take yi. San ba su kula da mai tahowa ba, don Umma ta yi gaba kaɗan, su kuma suna baya suna ta hira. Daga ɗan nesa kaɗan ne sai bata hango Daddy. Da ɗan ɗaga murya ta ce, "Umma, dawo ta nan." Wai ba Umma ta yi, sai kuma ta ga inda Daddy yake, tana ɗan tsallanta. Kallon da Daddy yayi yana mamakin taya mace babba take yin abu kamar ƙaramar yarinya. Ko dai ita ce mara lafiyan da aka faɗa mai an zo da ita. Juyawa ta yi, idanuwan ta ya haɗu da na Senate. Ɗauke kai ta yi, sai kuma ta sake kallonsa ta ce, "Kai ma bikin ka zo?" Gaba ɗaya ya kasa magana don idanunsa na kanta. Shi kam ina ya san fuskar nan? Ina ya san fuskar nan shi kam? Don tabbas ya san fuskar. Sai dai a ina? Muryar Siyamu ce ta katse shi da cewa, "Daddy, ka yi haƙuri, Umma ce bata kula da kai ba ne." Kallon Siyamu yayi zai yi magana Kulsum ta gaishe shi. A hankali ya ce, "Ita ce mara lafiyar taki?" Kai ta ɗaga a hankali kafin ta ce, "Ba ta da lafiya, ka yi haƙuri." Saman goshinsa ya shafa yana son tuno inda ya san fuskarta. Da sauri bugun gaba ɗaya ya rasa inda zai sa kansa da tunani. Shi kan babu kafara a rantsuwar shi, ya san matan nan, amma kuma a ina? Da sauri suka shiga ɓangaren Ammi, ɗakin Yasmin suka wuce. Suna shiga wata ƙauye Yasmin tana cewa, "Ammi bata zo ba? Na ga nan ma shiru." Yasmin tana selfie a jikin mirror tana cewa, "A nan ne gobe za su zo, amma Ammi ba tabbas. An ce akwai abin da take yi a Abuja." Shigo su Kulsum ne ya katse ta. Kulsum ta kalli Yasmin ta zaro ido. Tana cewa, "Yasmin, kin ganki kuwa? Ya Allah, wallahi kin yi kyau ke ma. Ikon Allah." Murmushi ta ce, "Ki zauna tana gama wani sai bata yi miki." Ga Yasmin ta ce ta kalle ta, ta kalli Yasmin ta ce, "Wa?" Kai ta kauda maimakon ta amsa mata.
Ita dai Kulsum ta shiga ciki sai murmushi take. Wai ta ake iya wa mutum kwalliya haka? Siyama ta matso tana cewa, kin aka miki sai kin fi Yasmin kyau. Da sauri ta ce, zage ni da kyau. Za ta yi magana Yasmin ta ce, kin ɗauko kayanki? Miƙewa ta ce, bari na ɗauko. Yasmin ta kalli Siyama ta ce, ki amshi ki ɗauko mata. Amsa ta ta fita. Kulsum ta yi shiru tana kallon mai kwalliya. Sai dai ƙasar ranta tunanin Yazid take. Ta san yana can yana ta nishaɗi ana bikinsa da matarsa ko? Nusaiba aka gama aka ɗaura mata ɗan kwali. Nan da nan ta fito fiyas da ita. Kulsum ta ɗaga hannu suka tafa ta ce, kai, yau abin naku ba sauƙi, kun yi kyau sosai. Siyama ta dawo da kayan ta ajiye, nan suka miƙe dukansu. Yasmin ta ce, za mu wuce, in an gama miki ga wayata, ki bata ta ɗauka miki hoto ki turo min, kin ji. Amsa ta tana murmushi ta ce, sai kun dawo. Fita suka yi, sun yi kyau sosai, don har suka fita tana kallon su. Umma ce ta shigo ta kwanta akan gadon, tana kallon yadda ake wa Kulsum kwalliya. Daga nan bacci ne ma ya ɗauke ta. Gidan ya ɗan yi rara, sai manya ne kawai a ciki. Dadi yana tsaye a ɗakinsa ya kasa zaune ya kasa tsaye. Gaba ɗaya tunani ya hana shi sukuni. Ina ya san fuskarta? Zama ya kan kujera ya ɗaga goshinsa yana son tunuwa, sai dai sam ya kasa. Dole sai Yazid ya haɗa shi da mariƙinta, ai ba zai rasa sanin wani abin ba. Waya ya ɗauka ya kira Yazid, sai da ta kusa katsewa ya ɗauka. Ji Dadi ya ce, akan Kulsum ne. Da sauri ya ɗan matsa gefe kaɗan saboda hayaniya ya ce, me ya faru? A jiya zuciya ya ce, ka tabbatar matan nan ita ta haife ta? Kai ya ɗaga kamar yana ganin shi ya ce, eh, ya kai? Murmushi Dadi ya ce, ba komai. Ban ɗauka ciwon nata da ake faɗa ya kai haka ba ne, sai da na ganta yau. Ina mariƙin nata da na ce ina son ganin sa? Ya san sai ya saka a saman gidansa ya ɗan shafa ta kaɗan ya ce, kai haƙuri, ya koma ƙauyensu, ni ma ban san zai koma ba. Ka koma gun bikin, in so daga baya sai mu je mu gan shi. Bai ce komai bai kashe wayar. Yasmin ya kira ya ce, kun fito? Ta ce, eh, yanzu. Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, mata ta fa? Tana gida, amma na bi mata wayata. Zan kira ta anjima na ji ko ta koma part ɗinta. Kai ya jinjina. Zai yi magana ya ji hannun Sarayya ta sakalo shi, ta zagayo da shi, ta sa akan hannun da yake wayar. Bai kula ta bai ce, in kin iso ki tabbata kin kira ta, kin ce ana gamawa ta koma part ɗinta. A hankali ta ce, to yaya? Sarayya wani abu ne ya tsaya mata, don ko ba a faɗa ba ta san akan me ake wayar. Kan da ta kwantar akan kafaɗarsa ta ce, ya Ruhi, na gaji Allah. Zare hannunta ya kalli fuskar ta ce, sai ki cire takalmin. Komawa ya gun abokansa, Salim na gefe, yana ganin zai ƙara sabon Sadiq ta Sagir. Yayi saurin zuwa inda yake ya ce, Yazid, magana nake son mi dan Allah. Wani kallo ya mai. Yana riƙe da cocktail cup ɗin da aka bashi. Ya yi kyau sosai cikin white suit. Sai black shirt a ciki, sai ya saka black shoe. Su kuma abokansa mazan dukansu black suit, sai shirt ɗin ciki kuma fara. Sarayya kuma white net gown ta saka. Matan kuma suka ɗinka material blue black, sosai sun yi kyau. Yazid ya kalli Suri da ke gefen shi, hakan ya saka ta koma gun ƙawayenta. Salim ya matso inda yake ce, Yazid, please ka dawo inda kake da ni da. Wallahi ba na son yadda muke yi yanzu. Sannan maganar da na maka nan, dan Allah. Gaba Yazid ba tare da ya kula shi ba. Da sauri abokansa suka matso gun shi. Ba shi dan dafa shi. Ya ce, ango, har yanzu ina mamakin wai kai ne za ka yi aure? Hannu ya sa ya ture hannun shi daga kafaɗarsa, ya ce, dama can ra'ayi ne bani da shi. Dariya suka sa, Salim ya miƙa mai cup suka yi cheers, ya ce, ka wulaƙanta mata guy ɗin nan, tun a school suke binka kana rashin mutunci. Ni ba ban taɓa tunanin Sarayya ce za ta mallake ka haka ba. Kallon Guinness yayi yana murmushi ya ce, Salim da bacci yake ji, dan daga kalamansa zaka fahimci haka. Dariya sosai suka yi, sai dai a dariyar banda Yazid. CS sun iso lokacin an ce ya je ya zauna shi da amarya a seat ɗinsu. Yana zaune ne kawai, amma duk wani labari da take mai baya jinta, dan ba shi ne a gaban shi ba. Yana ganin Yasmin ta shigo, yi mata alama da hannu akan ta zo inda yake. Ta baya ta bi tana bugunsa. Siyama cikin gulma ta matsa kunnen Nusaiba ta ce, ya yi hankalinsa na gunta gida da alama. Nusaiba ta yi murmushi ta ce, ai daga inda ke mata abu na san yana son ta. Ban taɓa ganin shi na kwatanta abin da yake mata da amaryar da za ta shiga ba. A jiya zuciya Yasmin ta ce, ni to sai dukansu suke bani, dan zaman su sai dai addu'a. Ko ni na san ba zai yi daɗi ba. Nusaiba bata amsa ba, sai kallon Yasmin da ta yi, wacce da ƙara sagun Yazid. Tana zuwa ta je kusa da kunnensa ta ce, na kira ta yanzu za a gama mata. Yayi, please kai focus akan event ɗin nan da ake yi, zan kula da ita. Kallon ta yi, haka ya saka ta yi saurin cewa sorry. Bai amsa hakurin da ta bashi ba, sai cewa yi, in an gama kice da turo mu ga me aka yi mata. Kai ta daga sannan ta matsa kunnensa ta ce, Na riga na faɗa mata yaya, please. Wani kallo ya sake yi mata, da sauri ta juya. Surayya gaba ɗaya kunnen na gunsu, so take ta ji me suke cewa. Ganin Yasmin za ta wuce ya saka ta ce, "Yasmin, zo." Matsawa ta yi gunta, aka musu hoto a hankali ta ce, "Ita ce wata ta shigo ɗazu?" Da sauri Yasmin ta ce, "Ƙawata ce wannan, ba ki gane ta ba ne?" Hannunta ta barza ta ce, "A tsorace nake, ban san me yasa ba." Yasmin cike da tausayin da ta kalle ta, sai dai bata yi magana ba, sai juya da ta yi ta koma gunta. Ko minti 5 ba a bai zai Yasmin text cewa har yanzu. Mamaki ne ya kama ta. Wai ta ana bikinka amma hankalinka baya gurin sam. Yazid kuwa har lokacin haushin Kulsum ƙasan zuciyarsa ke ji, sai dai ya rasa me ya saka baya iya dogon fushi da ita. Abu ɗaya ya sani, ba zai sake neman kusantar ta ba har sai ta amince da shi. Hoto Yasmin ta tura mai wanda aka turo mata yanzu nan. Yana buɗewa ta tura sako ta ce, "Yaya, please." Bai amsa bai kalli hoton, wani irin bugu zuciyarsa ke yi. Wayar ya rufe saboda yadda yake jin santa na sake ratsa ko ina na jikinsa. Agogon hannun sai kalla ya kalli Sarayya ya ce, "Zan wuce, na sanar da ke ba zan daɗe ba ai." Ido ta zaro cikin tsananin tashin hankali ta sake matsuwa inda yake. Ta sa bakinta cikin kunnensa ta ce, "Ya Yazid, ka taimaka ka ƙara ko minti 30 ne. In ba ka ba ƴan uwana dariya za su mun. Kar ka manta ka ce ba za ka sa ni kuka ba. Dan Allah kar ka sa ni da bikin nan nawa. Na roƙe ka da Allah." Ta yi magana cikin rawan murya. Bai kula ta ba sai dai bai tashi ɗin ba. Sosan Kulsum yake so ya gani sosai, zaman nan duk ya ishe shi. Yanzu kam shi ita ma yake son gani ya rungume ta a jikinsa, ko zai ji sassauci a zuciyarsa. Gashi dama baya son hayaniyar mutane. DJ ne ya sa kiɗa, wai amarya da ango su fito su yi rawa. Kai tsaye zai ce, "Kai, in za ka yi aikinka kai aikinka. A wani dalili zan yi rawa?" Kallonsa aka yi don abin ya zo wa mutane bambara kwai. Da sauri Sigiri matsu yana tafi yana dariya ya ce, "Ba ku da labarin ango baya iya rawa ne? Ai haka ya taso bai san wannan abin. Ba wai don wani abin ba. Inda hali ku yi haƙuri don Allah." Dr. Salim da Bashi ne suka je kusa da shi suka ce, "Yazid, ko tsayawa ne ka yi abun please." Ya da zaman shi ya ce, "Ba na son irin wannan, kun fi kowa sani." Tafi suka yi, Bashi ya amshi speaker ya ce, "Family and friends, ku yi haƙuri, mutumin namu bai iya tsayawa cikin taro ba. Haka Allah ya bashi wannan kunya. Amma zai game yana daga zaune, za mu tambaye su farkon haɗuwarsu da yadda suka fara soyayya. Kuna son ji?" Cikin ƙara suka ce, "Eh." Mika wa DJ ɗin yayi, sai gaba ɗaya jikinta ya sanyi. Murmushin yaƙi kawai take yi amma ranta duk ba daɗi. Muryar DJ ya ji ya ce, "Ango, yaushe ka fara ganin love of your life ɗin taka?" Bai ko kalle shi bai ce, "An wata ce." DJ ya miƙa wa Surayya ya ce, "Amarya, tunda kun san juna tun kuna yara, yaushe kuka fara soyayya da Habiban naki?" Murmushi ta sa hannu cikin nashi ta ce, "Bayan na gama school, za a mai mata ya ƙi yadda da kowa sai da aka zo kaina ya ce ya amince." Ihu aka saka ana tafi, ta kwantar da kanta aka faɗa tana murmushi. DJ ce, "Wa ya fara cewa wani yana son shi? Dan dai kashi ka ƙi aminta da kowa sai ita." Kallon DJ ɗin yayi kamar zai yi magana su kira ya saurin cewa, "Yazid ne, dan tare muka je muka yi proposal soyayyarsa." Wata da ya ajiye zuciya Sarayya ta saki, dan gaba ɗaya hankalinta ya tashi. DJ zai yi magana album ɗin Yazid ya buga, miƙewa ya ce, "Dama wannan taron na mata ne. Mu za mu wuce." Alama yau daga Tasgir, nan ya miƙo ƙaramar jakar da ya zo da ita. Bandar ɗin dollars ya ciro, ya ɓalle takardar ya juye akan Sarayya. Gaba ɗaya mutane suka miƙe ana ta ihu, shi kuma ya amfani da ihun ya bagwa. Bashi na mai magana amma ina ya shige mota. Ya ce, "Ma haɗu gobe sai mu hirar da kake so." Bai ko jira sa bai ja mota sai ya bar gurin. Sarayya daurewa kawai ta yi don kar a gane, ta dinga dariya tana cewa, "Asali fa dama na mata ne, ni ce na dage sai ya ɗan zo. To kuma su ma suna da nasu event ɗin." Wannan ne ya saka mutane ba su yi wata magana ba. Sai dai wasu da suka hau gulma akan shi bai san ta ita ke san shi. Wayan su ce kuɗi kawai ta gani. Magajiya ce ta kalli Ummi wacce ta shigo mata da kayayyakin da aka kawo. Wani banzan kallo ta yi mata ta ce, "Tunda kin yi kane kane kin hana Ammi zuwa. Ai dole ki nishaɗi da bikin nan. Kin samu abin da yake so kenan." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Ni kuma za ta zo zan bata ragamar biki kamar yadda kike so." Tsaki dai ta ce, "Na nawa kuma? Ko zuwanta yanzu akwai abin da za ta iya yi. Bayan gobe ne ɗaurin aure. Muna nan da ke. Wannan munafuncin da mugun halin nan naki da yake ɓoyewa zai bayyana. Talaucin da yake gudun kuma har abada ba za ki goge shi ba, tunda a ciki ka taso." Kai kawai ta ɗaga ta yi ƙasa da shi, don bata san me za ta yi Magajiya ta fahimta ba. Muryar Magajiya ce ta katse ta da cewa, "In har aka san da zama wacce 'yan ƙauyen kafin a gama bikin nan, wallahi sai ranki ya ɓaci. Tunda kina uwarsa baki san komai ba. Banda ƙazanta ina ma Yazid zai kwanta da wannan yarinyar?"
Da na ɗauka zaman fanko take, sai gashi an ce a gunshi ta kwana jiya. Kenan ba yau ya fara ba. Jiki a sanye Ummi ta ce, "Ya sanya Magajiya, miji da matarsa na isa na hana shi ita?" Tsaki ta kau da kai dan sam lamarin Ummi sake bata haushi yake. Yazid ko yana dawowa ya fakin da sauri ya wuce ɓangaren shi. An Tafsa ce ta shigo da sauri ta ce, "Yazid fa ya dawo. Na kira waya aka ce wai awa 1:30 yayi abun ya taho." Gaban Ummi ne ya faɗi ta ce, "Ya dawo kuma?" Magajiya ta zubga mata kallo ta ce, "Ki ja mana abin kunya ki ga abin da zai faru wallahi. Tunda ni ki raba ni da shi bari ne masa maganar da ta dace." Fitowa Ummi ta yi gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Ya za ta da Yazid? Kulsum ko sai kallon fuskar ta take yi a murubin ta kasa dainawa. Mamaki ya rufe ta. Wai ta ina aka iya yi mata wannan kwalliyar haka? Umma da ke zaune tana cin abinci ta kalla ta ce, "Umma, da gaske ban yi kama da Kulsum ba ko?" Kai ta daga ta ce, "Dama ai ke ba Kulsum ɗita ba ce." Kulsum ta yi murmushi ta ce, "Umma, Allah ne ce kin gafa." Umma ta ce, "Kin yi kama da aljana ke ma." Murmushi ta kalli madubi. Ko me Yazid zai ce in ya zo? Motsi ta je a ƙofa da sauri ta fito daga ɗaki. Labule yayi ya sauke idansa a kanta. Ita ma kallon ta yi, tana jin wani daɗi na ratsa ta. Sai dai me? Ashe ba bikinsa ake yi aka mata wannan kwalliyar ko? Sai yanzu abin ya faɗo mata ganin sa sanye da suit. Yanda ya kyau ne ya sa ta ci kamar bata ji haushinsa ba. Sai kamshi yake zubawa ya sa ta juya za ta bugu. Jide ya yi gyaran murya, hakan ya saka ta sake juyowa ta kalle shi. Alamu ya mata da yatsun hannunsa akan ta zo inda yake. A hankali ta fara takowa, shi kuma yana nan a jikin ƙofar da ya rufe hannunsa na hagu. Rike da blazer ɗin da ya cire, sai ya bar da wando. A hankali take takowa, kamshin turarensa na sake ratsa ta. Dan kusa da shi ta tsaya fuskar ta ba wargi, ya ce, "In muje dawo haka aka ce miki ana mai?" Idanunta na ƙasa yadda aka sa maskara aka ja gashin idan, ya ƙara mata kyau sosai. A hankali ta kalle shi ta ce, "Sannu da zuwa." Hannu ya nuna mata alamun ta sake matsowa sosai. Jiki a sanye ta matsa. Hannu ya kai ya jawo ta kusa da shi ya ce, "Bashin da ake binki. Ki biya ɗaya, dan ba kuɗi a jikina na kashe su gurin auro amarya." Ta gane sarai me yake nufi, amma sai ta ce, "Ni ina na ga kuɗin." Kuncin sai nuna mata ya ce, "Dan?" Ido ta ɗan ifta ta kalle shi. Bayan da za ta yi don ba ta son ya sake fushi da ita. Ba ta ji za ta iya ɗauka. A hankali ta ɗaga ƙafafunta don ya fi ta tsayi. Gashi ya ƙi sunkuyowa, kunya duk ta ishe ta. Haka ta sumbaci kuncinsa tana rufe ido. Murmushi ya saki wanda bata san yayi ba. Ya ce, "Yayi kaɗan a matsayina na ango. Sai ki dawo ta nan ki saki biya." Kallon sa ta ɗan rankwafe fuska ya ce, "Me?" A hankali ta girgiza kai alamun ba komai. Ta juya ɗayan faɗin ta sake yin ɗage ta yi mai. Yaran murya yana sa hannu a aljihu ya ce, "Zo ki faɗa min, wannan kullum da aka miki nawa zan bata ladan fito da ke da ta yi?" Hannu ta saka ta rufe fuska. Ciki a hankali ita ma ta bi shi. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 22. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwar kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.